Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya saba zuwa muku samfarin watan Ramadan. Sunana Abba Mikal Dindami, wanda zan jagoranci akalar shirin tare da taimakon abokin aiki Fatan masu sauraro za ku biyo mu sannan hankali cikin shirin domin jin abin da ya kunsa a wannan rana.
Abubakar Garba Bala.
Abubakar, barkamu da shan ruwa.
To barka da shan ruwa Abba, da fatan an sha ruwa lafiya.
To ya yanayin gari?
To gashi nan dai yanayin gari da masu gari.
Ka san akwai abubuwa da suke tafiya, musamman ka ga yanayi na ranar nan, zaka ga wato azumin wasu su ce akwai ɗan sauƙi-sauƙi, wasu kuma su ga kaman sai dai godiyan Allah kawai.
To ai dama ibadar kenan. Duk abin da aka ce aljanna, abin duniya ma ba a neman sa da wasa, ballantana kuma abin da ake neman na lahira.
Gaskiya ne.
To fatan mu dai Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin. To Abubakar, ina ga kan mu tsaye mu shiga cikin wannan shiri, inda a wannan rana za mu fara da labarin da ya nuna cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana ranar 15 ga watan Afrilu a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓe, musamman a wuraren da aka bayyana zaɓen bai kammala ba.
To inconclusive dai za ta zama conclusive yanzu.
Wannan haka yake.
Za a kammala zaɓuka inda duk aka ɗage zaɓuka. Ka san akwai jihohi da dama, kama daga jihar Adamawa, jihar Kebbi da kuma wasu kujerun 'yan majalisu da aka dakatar da zaɓen su. Akwai jihohin ma da aka ɗage zaɓen baki ɗaya.
Na'am, ka san duk wasu mazaɓu da aka bayyana a matsayin inconclusive, 'yan takara a wajen zaka samu suna cikin ruɗani, za mu iya cewa.
Ƙwarai da gaske.
Sabida komai zai iya faruwa a waɗannan mazaɓu, musamman idan aka dawo ƙarke wannan zaɓe.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana.
Kuma tuni harkar neman magoya baya da neman yadda za a ribaci ra'ayin masu zaɓe yakan kama a waɗannan yankuna da aka bayyana zaɓe a matsayin inda bai kammala ba. Yayin da yankuna da dama da aka samu irin wannan inconclusive ɗin, kasan a baya ta zame wa su mazauna wannan yankuna da dama gobarar titi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda suka suke da wasu ayyuka na musamman da wasu tagomashi na ribar zaɓe za a ce ba ta dimokuraɗiyya ba.
Eh to ai ka san wato wata dama ce wadda za a iya cewa ta an yi takun farko, wannan kuma zai kasance taku na biyu, kuma takun ƙarshe. Wanda kuma kowa yana neman ya yi amfani da wannan damar domin tabbatar da cewa ganin wannan takara da yake kujerar da ke nema bata sabuce masa ba.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Kuma ka san wannan lokaci magana ake ta sahalewar ɗan dangwale.
Dole.
Idan har baka yi abin da ka mallaki zuciyarsa ba, kaga kana ruwa kenan.
Ƙwarai da gaske. To kokowar da ake yi kenan na mallakar zuciyar ɗan dangwala.
Wannan haka yake.
To lokaci ne dai zai nuna mana abin da zai faru da kuma yadda zaɓen zai kasance.
Na'am, to kuma za mu iya cewa kusa Bakar, wannan na zuwa ne a yayin da ita hukumar INEC ɗin ta ce ta shirya tsaf domin tunkarar ƙararrakin zaɓe da aka shigar domin ta.
Haka kuma hakan ne yasa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta tanadi maƙudan kuɗaɗe. Zunzurutun kuɗi har naira sama da biliyan 3, naira miliyan 3,000 kenan, domin kare sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu da na gwamnoni da aka gudanar ranar 18 ga watan nan da 'yan majalisun jihohi.
To ka san kamar abin ya zama al'ada, duk a lokacin da aka gudanar da zaɓe sai an samu irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe, wanda kuma waɗannan dalilai ne yasa aka assasa waɗannan kotuna na sauraron ƙorafe-ƙorafe tun daga matakin wato zaɓen shugaban ƙasa, 'yan majalisar tarayya, sanatoci, ta gangaro ga jihohi, wato zaɓen gwamnoni kenan da kuma 'yan majalisu na jihohi.
Ƙwarai da gaske. To bayanai dai na nuna cewa kawowa yanzu ƙorafe-ƙorafe sama da 100 ne aka gabatar gaban kotunan zaɓe, inda ake ƙalubalantar zaɓen da aka gudanar a tarayyar Najeriya, wanda 'yan takara daban-daban, wasu jam'iyyunsu da wasu da 'yan takarar da jam'iyyunsu suka shigar da ƙararrakin gaban kotuna, wanda kuma Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da ɗan takarar Labour Party wato Peter Obi suna daga cikin 'yan takarar da suke kan gaba wajen gabatar da ƙararsu a gaban kotun zaɓe.
Peter Obi. Na'am, ai idan ma masu sauraron mu za su iya tunawa a shirye-shiryen mu da suka gabata, akwai da muka kawo cewa musamman shi wannan ɗan takara na jam'iyyar Labour da ka ambata, Peter Obi, wanda yake neman wannan kotu da ta sauya sabon zaɓe na shugaban ƙasa kuma ta hana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC wanda aka bayyana matsayin wanda ya nasara shiga wannan sabon zaɓe da za a gudanar.
Na'am. APC. Haka.
To kaga wannan za mu iya cewa lokaci ne kawai za mu nuna, kasan da al'amari da aka ce yana kotu, to sai abin da kotun ta yanke.
Haka. kotun ta yi, sai a jira a ga hukuncin da kotun za ta yanke, kamar yadda aka samu jihohi da dama ma yanzu sun ɗauri aniyar zuwa gaban kotuna domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen Gwamnoni da aka yi a jihohi da dama.
Wannan fa dambarwa na zuwa ne a daidai lokacin da cakwakiya take ci gaba da ƙara ɓarkewa a cikin jam'iyyar hamayya ta PDP, musamman idan muka kalli shugabancinta, domin a Litinin ɗin nan ce babbar kotu da ke zama a Makurɗin jihar Benue ta ba da umarni ko kuma in ce ta dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Iyorchia Ayu daga bayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar.
Ta PDP haka. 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 To, wannan dai ka san ta taɓurza ce da aka daɗe ta samo asali tun lokacin da aka gudanar da zaɓen fidda gwani a jam'iyyar ta PDP, inda aka samu tawariyar wasu daga cikin gwamnoni inda suka ware a wanda Wike na jihar Rivers ke jagorantar su, wanda suka bayyana cewa sai lallai shi ya Iyorchia Ayu ya sauka daga kan mukamin sa na shugabancin jam'iyyar PDP, inda ɗan takararsu Alhaji Atiku Abubakar ya nace cewa ba zai sauka ba har sai ran da shi Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa wanda aka zaɓe shi, sannan ne doka yadda suke fassara ta ta nuna cewa daga ranar shi kuma shugabancinsa ya ƙare, domin shugabancin ƙasa ba zai fito daga yankin arewa shi ma ya kasance ɗan yankin arewa ba.
Suka nuna Rivers. Na. Sauka ba. Na'am, to Abubakar, ka san kafin wannan fitowar wato umarni da kotu na dakatar da Iyorchia Ayu a matsayin nuna kansa a matsayin ɗan takara, akwai wato shugabannin jam'iyya a gundumarsa a ita jihar Benue wanda suka kaɗa ƙuri'u da ake cewa na vote of no confidence a turance, na yanke tsammani, inda cikin mutum 17, 12 suka kada ƙuri'ar lallai lallai a dakatar da shi daga jam'iyyar APC a wannan gunduma.
Na yanke yankan ƙauna da ƙwarin gwiwa.
To kusan za mu cewa wannan batu shine har ya kai su ga kotu kafin shi wannan umarni ya fito.
Da jam'iyyar PDP. Na'am.
To kuma a ɓangarori da dama za mu ga musamman shi kamar yadda ka ambata shi gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya faɓɓulla inda ya ƙara jaddada goyon bayansa akan dakatar da Iyorchia Ayu da aka yi a kan wannan mukaminsa. Kamar yadda ka faɗa dama tuntuni akwai wato ƙura.
Wannan ƙwarai da gaske.
Ka san shi gwamnan jihar Rivers tunda ya dafa ƙasa ko kuma in ce aka Nana shi da ƙasa a zaɓen cikin gida na jam'iyyar PDP na fidda gwani, inda aka zakulo ɗan takarar shugaban ƙasa, tun daga nan aka fara takun saƙa tsakaninsa da shi shugaban jam'iyyar na PDP.
Haka. Ƙwarai da gaske. Tun daga nan takun saƙa ya da kuma wasu daga cikin gwamnoni ma a nan arewa wanda yake ganin suna ɗaya daga cikin wanda suka yi ƙullalliyar kada shi a zaɓen fidda gwani, inda suka goyi bayan Alhaji Atiku Abubakar. Tun daga nan ne dai dangantaka take ta ƙara tsami, wanda su kuma suka lashe aniyar su ma ramawa ta hanyoyin da su suke ganin, wanda ake ta zargin cewa za su iya yin abin da ake kira antifati, yin zagon ƙasa ga jam'iyyar ta PDP a zaɓen da ya gabata.
To ai ka san kamar da kai magana antifati, wato yi wa jam'iyya zagon ƙasa kenan, yana ɗaya daga cikin babban hujja da su masu ruwa da tsakiya wannan jam'iyya suka kafa, la'akari da irin faɗuwar da 'yan takarar jam'iyyar PDP suka yi musamman a matakai daban-daban a wannan ƙasa, wanda suka alakanta hakan da rashin kyawun shugabanci da kuma ƙwarewar tafi da mulki da ake samu daga shi shugaban na jam'iyyar wato Iyorchia Ayu.
To, za mu ga yadda shi shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa zai yi biyayya wataƙila ga wannan hukuncin kotu ko kuma ɗaukar ƙara za a yi, lokaci dai zai bayyana abin da zai faru.
Wannan haka yake. Ina kan matsayi kuma mu shigo nan jihar Kaduna, inda ita ma fa za mu iya cewa zababben gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani na ci gaba da karɓan wato al'umma daga ɓangarori daban-daban waɗanda suke taya sa murna na samun nasara da yi a wannan zaɓen na gwamna da aka fafata.
Haka. To ai ka san dama abin da ake ta jira kenan yanzu a gani, ana ganin lokaci ne yanzu da zai ta karɓar mutane daban-daban, waɗanda ma aka yi tafiyar da su da wanda ma ba a yi tafiyar da su a baya ba, da za su zo su ta kawo dafi da kuma kawo ban girma da ziyara ta musamman domin nuna cewa watakila wasu za su zo da aniyar yi aiki tare domin a ciyar da jihar Kaduna gaba. To kuma dai ka san dama akan ce shugaba na kowa ne. Daga lokacin da ka zama shugaba to kai na kowa ne, ba kuma a'a batun siyasa ya riga ya ƙare, kuma yi wa al'umma aiki.
Wannan haka yake. Na'am, to a wannan gabar za mu ce zababben gwamnan ya gana da jagororin addinai da kuma wasu daga cikin waɗanda suka taka takara a wannan zaɓe da aka fafata, wanda suka tabbatar masa da mubaya'ar su da kuma ba da haɗin kai domin tabbatar da cewa an yi wa jihar Kaduna aiki, sannan kuma an samu haɗin kai da ci gabar kamar yadda ake fata.
Na'am. Haka.
In ba ka manta ba, a shirye-shiryenmu da suka gabata mun yi maganan cewa zababben gwamna ta yiwu ya iya fuskantar ƙalubale la'akari da yadda aka samu shinkafa da wake kamar yadda suke ambatawa a siyasance na mukamai da aka samu, inda jam'iyyar PDP ta ja nata, APC ma ta ja nata, wanda har muka bayyana cewa to wataƙila idan aka samu haɗuwar ra'ayi ta sanya jihar Kaduna a gaba, za a iya samun wato daidaito da kuma ci gabar da ake fata a koda yaushe.
Haka. Ƙwarai da gaske. Haka. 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 To duk da dai ita jam'iyyar APC har yanzu ita take da rinjaye a majalisar jihar da 'yan majalisu kusan 19 waɗanda aka kammala zaɓukansu a yanzu.
Na'am. Mu fara da kalaman Reverend Emmanuel Adebayo wanda ke Ƙara bayyana gamsuwarsa da kuma fatan wannan mulki da Sanata Malam Uba Sani ya samu nasara zai zamto wato jirgin fito ga al'ummar jihar Kaduna gabaki ɗaya.
Mun kawo gaisuwa zuwa wajen sabon gwamnanmu, Distinguished Senator Uba Sani. And mun nuna mashi goyon baya kafin a yi zaɓe din, an gashi kuma Allah ya sa ya samu nasara. Shi ya sa mun zo. Mu malamai da fastoci akwai aiki a gabanmu. Mu ne ya kamata mu dinga ba mutane mu bayani, mu koya musu su zaɓe wanda zai yi ya yi aiki da za samu cin gaba, banda maganan addini ko yare.
Yanzu da Uba Sani ya zama gwamna, kamar me za ka bayyana akan halayyarsa?
Ai ya dan daidai da muna bi shi, a mun san halin shi, mun san yawancin su wanda suna aiki da shi tare, su ma'aikatan shi, baya nuna bambancin addini, baya nuna kabilanci. Mun san wannan da shi. A mun san yanzu da zai zama gwamnan mu a Kaduna State, gaskiya bai zai nuna bambancin addini, bai zai nuna kabilanci.
To menene kiranka ga mutanen jihar Kaduna ga shi wannan sabon gwamna da aka zaba?
Ubangiji Allah shine yana ba da mulki. Tunda Ubangiji ya zaɓe shi, ya ba shi mulki ɗin nan, ya kamata dukkanmu a Kaduna State mu ba shi goyon baya, mu samu cin gaba.
Sunana Timothy Adamu daga jam'iyyar Action Alliance, ni ne ɗan takarar gwamna a wannan zaɓe da ya wuce. Kuma shi Sanata Uba Sani, Allah ne ya bashi a lokacin da ya ga dama, da kuma a wannan lokaci wanda ya kamata mu zo tare mu haɗa hannu. Kuma in ka ji maganansa, ba ruwan shi da maganan addini, ba ruwan shi da maganan yare, ba ruwan shi daga inda ka hito, a zo a haɗa hannu ne a yi aiki. Shi yasa ni ma na zo in bashi goyon bayana, ga chairman ɗina nan tsaye. Allah ya haɗa mu ne mu yi aiki, mu kuma taimaka masa yadda zai yi nasara, kada a raba ƙasa.
Zuwan ku ya zo a daidai lokacin da wasu ke tunkarar kotu domin ƙalubalantar wannan nasara tashi. Me ja hankalinku na mara mishi goyon baya a wannan nasara da ya yi?
Duk abin da Allah ya yi, kar ka ja da shi. In ka ja da Allah, to kai kan kanka za ka samu kanka a wani hali. Shi yasa muna mara masa baya.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hayatuddin Lawal Makarfi, dan takarar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar nan mai dimbin tarihi da albarka, wato jam'iyyar PRP mai alamar mabudi. An haɗu 'yan takarkaru na jam'iyyu mabambanta, an kawo wannan ziyara wurin shi zababben gwamna, Sanata Uba Sani, don a taya shi murna, saboda shi Allah ke ba da mulki, kuma Allah ya riga ya yi ikonsa cewa INEC ta tabbatar shi ne zaɓaɓɓe. Muna masa fatan alkhairi, ko muna fatan kamar yadda ya jawabai na cewa zai a yi gwamnati ne na haɗaka, za a jawo kowa tun daga transition a zo a gani ya za a haɗa kan al'ummar jihar Kaduna gabaki ɗaya. Wannan shine fatan mu, kuma muna fatan Allah ya yassare masa, ya bashi ikon tabbatar da wannan al'amari da ya faɗi na cewa za a haɗa kan al'ummar jihar Kaduna, a cire matsalolinmu na addini da ɓangaranci da sauran matsaloli da muke da su, domin shi ne kaɗai zai taimaka wurin kawo ci gaba a wannan jiha tamu mai albarka.
Wannan na nuna ku jam'iyyun da kuka zo kuna tare kuna goyon bayan wannan nasara da Sanata Uba Sani ya samu kenan?
Na'am, wato shine kamar na ce maka, shi al'amari duka na Allah ne, kuma ya riga ya yi ikonsa. Shi ne zaɓaɓɓe, kuma nan da wasu kwanaki zai zama INEC za su ba shi takarda. Akwai wasu da suka kai korafi ma shi wato tribunal cewa ba su yarda da zaɓen da aka yi ba. To wani abu ne kuma can yanzu na kotu. Yau ne gobe ne wani abu ne daban. To amma dai a yanzu dai zaɓaɓɓen wanda ya ci takarar gwamnan jihar Kaduna shine Sanata Uba Sani, ko muna kira kan al'umma cewa yanzu an riga an gama harkoki na zaɓe, yanzu mu tsaya ne a ga ya za a haɗa kai, ya za a ciyar da al'ummar jihar Kaduna gaba, ya za a haɗa kan al'umma.
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, zaɓe an yi kuma an riga an ƙare, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. To a yau wanda muka takarar da su daga political parties kamar guda takwas, 'yan takarar gwamnan su suka zo nan wurin suka same ni, suka nuna haɗin kansu da goyon bayan su, kuma suka jaddada mun cewa Allah ya yarda, tunda Allah ya bani wannan nasara, suna so mai aiki tare da su. Kuma duk da mun yi takara da su, sun yarda cewa mulki Allah ke ba da shi ga wanda su lokacin da ya so. Kuma kamar da na musu bayani cewa mu a jihar Kaduna duk cikin mun fita wannan takara, mun fito domin kishin ita kanta jihar mu da kuma al'ummar mu gabaki ɗaya. Kuma na jaddada musu cewa in Allah ya da wanda suka zaɓe mu da wanda ba zaɓe mu ba da wanda ma ba su siyasa ba, gaba ɗaya kowa za mu shi adalci da dan Allah.
Kuma in Allah ya yarda, ƙoƙarin za mu yi shine mai tabbatar cewa a jihar Kaduna waɗanda ma suka je suka yi ta kamfen ɗin siyasan addini da raba al'umma, su ma in Allah da za mu tafi da su, duk da wanda ba zaɓe mu ba, kowa da kowa za mu ba shi haƙƙin shi. Kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙarin mu tabbatar cewa kowa mun tafi da shi da yardan Allah.
Sanata Malam Uba Sani kenan kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna, wanda ya gabatar da jawabi bayan da ya karɓi 'yan takara daban-daban daga jam'iyyu wanda suka kawo masa ziyarar ban girma da taya shi murna da kuma alƙawarin aiki tare.
Na'am, to Abubakar, har yau dai za mu ɗora da kalaman zababben gwamnan Sanata Malam Uba Sani, inda kamar yadda muka ambata a farko ya gana da jagororin addinai, su ma fa ya tabbatar masu da tafiya tare da kuma tabbatar da cewa an tafi da jihar Kaduna ba tare da nuna wani bambanci na kabila ko kuma addini ba, kasancewar jihar Kaduna idan muka duba jiha ce wacce take da mutane daban-daban, yare, ƙwarai da gaske.
Ƙabilu, addinai, ƙabilu daban-daban ƙwarai da gaske, wata ƙaramar Najeriya ce.
To ya wannan haka yake, ya kwantar wa al'ummar jihar Kaduna hankali tare da ƙara ba su tabbacin cewa za a yi tafiyar amana ba tare da an samu bambanci ko makamancin haka da wasu suke ta bayyanawa ba.
To bari mu bi Sanata Malam Uba Sani.
Wannan abu da ya ba mu, in Allah ya da yardan Allah da addu'a malamanmu, za mu tsaya tsayin daka in Allah da mai adalci a jihar Kaduna gabaki ɗaya. Kuma wannan tiket da muka samu na Muslim Muslim, ina son ƙara jaddadawa duk kowa da kowa da ke wannan wuri, kamar yadda kwamishina na Yobe State ya magana, ba wani abu ya kawo ba a jihar Kaduna illa adalci da kuma zaman lafiya. Shekara 4 da suka wuce zuwa yau ɗin nan, kowa da ke jihar Kaduna ya san an samu zaman lafiya. Me ya kawo zaman lafiyar nan? Adalci da aka ma kowa. Kuma in Allah ya yarda, da wanda suka zaɓe mu da wanda ba zaɓe mu ba, da wanda ma ba su siyasa gaba ɗaya, kowa zai mishi adalci a jihar Kaduna da yardan Allah. Kuma muna son mu nuna mu mutane kowa da kowa cewa kar wani ya ji tsoron maganar Muslim Muslim ticket a jihar Kaduna, da musulmi da ba musulmi, kowa zan ba shaƙi shin Allah ya yarda. Kuma insha Allah, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da tara malamanmu domin addu'a domin zaman lafiya a jihar Kaduna, kuma da ganin cewa in Allah ya yarda jihar Kaduna ta zama jihar tafi kowane jiha ci gaba a wannan ƙasa gaba ki ɗayan Allah ya yarda. Kuma ina son ƙara jaddada ma malamanmu da ke wannan wuri, mun yi alƙawari da dama cewa in Allah ya yarda abin da za mu fara shine mu kafa Religious Commission a wannan jiha. Taron da muka yi a Jama'atu Nasril Islam hall ɗinsu da muka yi, alamu sun nuna cewa jihar Kaduna ita ne na ɗaya a wannan tsare-tsare, daga ita sai jihar Kano sai jihar Gombe. A wannan lokaci ne ma muka gaya ma kowa cewa za mu yi ne ba wai don mu danna wani addini ba, a'a, za mu yi don adalci ne. Domin duk wani abu da ake magana, gwamnati dole ta sa hannu a kan tsangayu mu gabaki ɗaya. Muna da makarantu da dama na tsangayu, muna da islamiyoyi, muna da masallatanmu da limamanmu da duk abin da ya shafi alarmominmu. In Allah ya yarda da yardan Allah za mu sa hannu domin zaman lafiya da kuma taimaka musu da yardan Allah. Kuma ba zai yiwu ba tsarin da muke da shi na yanzu nan wanda su Tahir A Tahir suke ciki da su Algasiyu da shi Malam Albani a da na maganan interfaith, ba yadda za a yi a samu wannan nasara ta interfaith. Dole sai mun yi wannan commission ɗin Allah ya yarda da yardan Allah. Kuma commission ɗin nan muna so mu tabbatar ma al'ummar mu na jihar Kaduna ba wai musulmai ba ne kadai, har da addinin Kirista za su shiga cikin wannan commission ɗin. Kowa a ba shi haƙƙin shi da yardan Allah. Kar wani ya ji tsoron wai za mu religious commission a ce za mu danna wani addini ne. A'a, addinin musulunci da na Christianity kowa za mu ba shi haƙƙin shi kuma mai ama kowa adalci. Shine amfanin wannan commission ɗin. Waɗansu da suka yi ma abun wani mummunan ma'ana a wannan yanayi da muka samu kanmu a wannan jiha, ina so malaman mu su ƙara addu'a yadda ya kamata. Ni a gani na babban matsalar mu, waɗansu sun mai da siyasa wani abu ne na yaudara da yin ƙarya da domin a samu biyan buƙata. So siyasa a cire yaudara a cikin shi, a cire ƙarya, a tsaya a san in Allah ya baka mukami sai ka yi bayani ran gobe kiyama. Saboda haka ni abin da zan kira malaman mu a nan shine a ci gaba da mu mutane wa'azi su gane cewa mulki Allah ke ba da shi ga wanda ya san lokacin da ya so. Duk wani kulle-kulle da wani aje a zauna ba shi ne zai kawo mulki ba, sai wanda Allah ya ba.
To Sanata Malam Uba Sani kenan da ke ƙara tabbatarwa al'ummar jihar Kaduna tafiya tare da kuma ɗinkewa waje guda ya zamto an yi tafiyar da za a samar da ci gaba a jihar Kaduna, kuma al'ummar ta su amfana da ci gabar da za a samu bisa tsarin nan na demokuraɗiyya. To kuma ina ga daga wannan mu tafi ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu
inda za mu faɗa unguwar Sunusi.
Na'am, ka san a unguwar Sunusi mun hangi kansilanta Honorable Ismail Maji Daɗi ya fito da nashi palliative ɗin a turance.
To, tallafi.
Wannan haka yake.
To kansila ya abin
Eh, amma sai dai shi wannan nashi palliative ɗin ba na corona ba ne. Tallafi ne da ya fito da shi biyo azumin watan Ramadan.
A to mun ɗauka wasu kayan sun biyo ta hannunsa ne shi ma. Ko tsofaffin ne ya fito da su?
A wannan na Ramadan ne.
Nasa ne na ƙashin kansa.
Wannan nasa ne na ƙashin kansa.
To fatan kansiloli za su yi koyi da kansilan unguwar Sunusi.
To Honorable Ismail Maji Daɗi dai ya raba wa masu unguwanni da shugabannin jam'iyya da kuma ƙungiyoyin mata ɗan kayan tasarifi wanda za a ɗan samu sauƙi musamman a wannan wata na azumin Ramadan da muka shigo.
To da fatan masu ƙaramin ƙarfi su ma za su ga nasu a nan gaba, Honorable Kansila.
Mu fara da waɗanda masu ruwa da tsaki musamman jam'iyya da kuma waɗanda suka amfana da wannan kaya.
Sunana Shitu Zubairu Mai Atamfa, ciyaman na jam'iyyar APC na mazaɓa ta 12 Unguwar Sunusi Ward. Wannan program ɗin gaba ɗaya ina wakiltan jam'iyyar APC ne. So alhamdulillah, godiya dai ta farko zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓa mana Honorable Ismail Majidaɗi. Sannan godiya ta biyu, shi karan kansa Ismail Majidaɗi muna mika godiya a gare shi. Kasancewa wannan ayyuka da yake yi na alkhairi, kusan program ɗin shi na huɗu kenan wanda a madadin jam'iyyar APC nake wakiltan jam'iyyar APC. Kwanakin baya ya yi empowerment na tallafawa da kuɗaɗe ga mata masu ƙaramin ƙarfi wanda ya yi wannan karo uku kenan. Sa'annan yanzu kuma kasancewa mun shiga cikin wata mai albarka, watan Ramadan, ya ga cewa ya kamata ya taimaka wa ainihin al'ummar mazaɓarsa da abubuwa na masarufi wanda za a samu domin menene rage raɗaɗi a cikin wannan wata mai albarka.
Sunana Zinatu Dauda, ina wakiltar unguwar Sunusi. Na zo gurin mata da zawarawa da marayu. Na zo an san musu abin azumin su wurin Honorable Sama'ila, kansilan unguwar Sunusi wato. To gaskiya muna farin ciki da wannan rana, duk da ya saba yin irin haka. To wannan din ma mun ji daɗi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Sunana Sa'id Muhammad Sanusi, masarautar unguwar Sunusi. Yawwa, ko dai muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya nuna mana irin wannan rana da su na ma mu iyayen al'umma ne. Muna dama kira ga su wanda aka zaɓa, da su dama al'umma su bayi ne ga al'umma, tunda suna sabin al'umma ne. To kuma irin wannan aiki na alheri a cikin wannan wata mai alfarma, muna kira gare su ɗin kamar yadda suka yi wannan, to a ce kamar ma an ɗan fara ne.
Sunana Amina Umar, shugaban mata ta jam'iyyar APC a mazaɓa ta 12, gundumar unguwar Sunusi. Gaskiya muna ƙara mashi ƙarfin gwiwa 100% saboda wannan abu kam a ci gaba da yi, duk da yana ci gaba da yi din mun sani ana ɗorawa akan inda aka tsaya. Muna taya shi da fatan alkhairi kuma muna ƙara mashi ƙarfin gwiwa. Allah Ubangiji ya bashi ikon ci gaba da yin wa'annan abubuwa na alkhairai da yake yi.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana kenan da tallafin kansila na unguwar Sunusi wanda ya gwangwaje su da kayayyakin masarufi domin su gudanar da azumi.
Na'am, to Abubakar, ba za mu tuya mu manta da albasa ba.
Haka.
Shi ma Honorable Ismail Maji Daɗin mai zaman kansila na unguwar Sunusi ya yi ƙarin bayani akan dalilan da suka sa ya yi wa da wannan tallafi musamman a wannan wata na azumin Ramadan.
Na'am.
To alhamdulillah, mun yi wa jama'a godiya ne na goyon bayan da suka ba mu a lokacin zaɓuɓɓukan da suka gabata, sannan mun dan ba su abin shan ruwa wanda bai wuce madara, Lipton da suga ba.
Amma wasu sukan hau irin wannan mukaman sai su shiru ba sa yi, kai kuma gashi kana ta ƙoƙari irin haka.
To alhamdulillah, mu ba za mu kasance irin su ban Allah yadda. Wannan na huɗu kenan Allah yadda. Zaman lafiya muhimmin abu ne, ya zama mana wajibi mu rungume shi hannu biyu kuma mu ci gaba da addu'o'i a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah kuma ya sa mu gama lafiya. To alhamdulillah, al'umma ta mutane ne masu biyayya, mutane ne masu mutunta juna, mutane ne kuma masu son zaman lafiya. Ina gode musu kuma ina yaba musu da irin wannan ƙoƙarin da suke yi mana.
Kansilan unguwar Sunusi kenan, Honorable Ismail Maji Daɗi, Bayan Wannan haka yake, kaga sunan nasa kenan.
Maji Daɗi. Ya ji yadda al'umma daɗi. A to shi ke haka ya kamata.
To fatan ire-iren sa su ma za su dan ya fito daga cikin wato arzikin da Allah ya musu domin tallafawa na ƙasa.
Haka.
Abin da ka bayar an ce shine naka.
Kwarai da gaske, ba kuma kansila kawai ba. Duka wani wanda Allah ya bashi, ka duba abin da Allah ya baka, ka duba wanda yake ƙasa da kai, sai ka ɗan yafata masa, shi ma yana buƙata daga hannunka. In aka yi haka sai ka ga alfarmar Watan Ramadan tana sauka ga kowa.
Kwarai da gaske. To ina ga duka duka Abubakar.
Dole nan za mu ji akalar shirin ba don mun so ba.
Wannan haka yake.
Sai a tara gobe insha Allahu domin jin mu ɗauki da wani sabon shirin.
Har kullum suna na Abba Mikael Dandami.
Tare da Abubakar Garba Bala muke muku sallama a cikin wannan shiri na kowane gauta samfurin Ramadan daga nan gidan Radio Freedom Kaduna, muryar jama'a.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa.